A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A cikin Twitter kwana 2 da suka huce sun rubuta cewa za a wanke ɗakin Ka'aba cikinsa, amma za a yi shi ran Asabat. Sai na rubuta na ba su amsa. Na ce, kun ce za ku yi shi ran Asabat. Shin wai mu akwai wani aiki wanda za mu yi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana ba? To gaskiya ban karanta ba, amma ina da littafi. Shin ana wanke ɗakin Ka'aba ko ko ba a wanke shi? Ku kun yarda da Larabawa cewa suna da ilimi, jahilai ne, 'yan bida'a ne. Sai na rubuta na ce, idan ana son a bi sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanka ga musulmi wajibi ne sau ɗaya a mako. Kuma in zai yi wannan wankan, tilas ne ya yi wanka bayan alfijir na ranar Juma'a, don saboda tsarkake wannan rana da muhimmancinta da kuma zuwa kuma sallar Juma'a. To, sai kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kuma bayan sallar la'asar ran Alhamis, to lalle ne musulmi ya fara shirin sallar Juma'a, ya yi aski, ya gyara gemu, ya gyara gashin baki, ya yanke farce, sannan kuma ya tsige, ya kuma ya yanke gashin da ke hammata da gabansa. Shin wai in mu musulmai ne, muna da ilimi, don me za a ce za a wanke ɗakin Ka'aba ran Asabat? To kuma yanzu kuma na karanta kuma sun ce za a wanke ɗakin Ka'aba, amma wai ba a san ranar da za a wanke ba. 'Yan uwana musulmi, mu rage hassada, mu rage girman kai. Idan ka ji abin alheri, ka gaya ma waɗanda ya kamata su san wannan abin alherin kuma su aikata. Na tabbata cewa an karanta abin da na rubuta, amma an ƙi cewa baƙin mutum, ga wani baƙin mutum ya faɗi gaskiya a bi ta, to wallahi ƙarya kuke yi. Ba wani wanda ya isa ya kashe maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baƙin mutum shine zai gyara duniya, ba Balarabe ba. Assalamu alaikum.